Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki, tsohuwar matar Adam A. Zango, wacce ita ce ta biyu a cikin matan da ya aura, ta faɗi wani abu akan Adamun. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Adam A. Zango ya yi aure ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda aƙalla aurarrakinsa sun kai shida. Wanda daga bisani duk ya samu tangarɗa da su, duk ba sa tare. Sai dai duk wanda ya rabu da su ba a yi ɗauki ba daɗi ba, kamar yadda aka yi da matarsa ta ƙarshe ɗin nan wacce suka rabu, wato Sufu Chalawa. Wanda an sha dambartuwa, inda Adamun ya fito midiya ya ce to a yi haƙuri da abin da za a ji a wancan lokacin kenan a shekarun baya. Inda ya bayyana cewa komai zai iya faruwa tsakaninsa da matarsa Sufu Chalawa idan har ba su daidaita ba ta koma gidansa ba, to a yi haƙuri da abin da za a ji, zai sake ta, kuma sannan shi da aure har abada ya haƙura da aure. Inda bayan rabuwar tasu ne matar tasa Sufu Chalawa ke maganar cewar Adamun hatta famfas baya iya siya wa 'yar tasa. A nan ne fa aka fara tonon asiri, wanda Adamun ya hau tona asirin duk wacce ya aura suka rabu ga abin da ya sa suka rabu ɗin. Inda a nan ne ma ya ce akwai matarsa da ya kama ta da harkar lesbian, wato ɗan malele, amma a haka ya haƙuri ya ci gaba da zama da ita. Ko akwai wanda zai iya hakan? Sannan duk ya faɗo laifukan da suka masa ya sake su ɗin, inda bai gama ba aka samu Sarki Ali Nuhu ya shawo kan nasa don ya bar wancan kalaman, sannan fa ya bari. Wanda yanzu ake yaɗa wani jawabi na tsohuwar matarsa Adamun bayan Adamun ya yi aure, inda ake cewa ai yanzu ya ta yi wannan jawabin, wanda wannan jawabin tsohon jawabi ne. Ga kuma bidiyon da ake yaɗawa ɗin ku saurara, inda take yaban Adamun game da cewar duk da ba sa tare hakan baya hana shi ya kyautata musu daga ita har ɗiyar tata wacce take gurinta. Ga kuma jawabin nata ku ji da ake yaɗawar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha. Ina ɗaya daga cikin matan Adam A. Zango wanda ya aura. Kamar ni ce ta biyu. Da ban so na fito na yi magana akan ina abubuwan da suke faruwa ba, saboda ina ji a cikin matan shi kamar ba kowa gaskiya ya san ni ba, sai wanda ya sani lokacin ina tare da shi, kamar 'yan harkansu irin wanda ya lallafo ɗin nan, ɗaiɗai ne wanda bai san ni a ciki ba. Mun zauna da shi zaman aure, ina ji kaf a matan shi ba wanda ta zauna da shi ta daɗe wanda na yi da shi na zaman aure. Aƙalla mun yi shekara kusan shekara 10, ‘ya'yanmu uku, na maza biyu, mace ɗaya. A yanzu haka ma macen tana hannuna ne. To kuma mun yi zaman aure da shi zaman lafiya alhamdulillahi, sabida mutum ne mai kirki da kyautatawa. Dukkan wani haƙƙi da miji ya kamata ya sauke ma matan shi gaskiya na ƙoƙarin yi alhamdulillahi. Don ban taɓa neman abu na rasa a gurin shi ba. Ban mu taɓa zama wai a ce wai yau gashi ka nema abu a gurin mijinka bai maka ba. Hatta nan wanke kai salon idan za mu je, kuɗi yake ɗauka ya ba ma mutum kuɗin da ya san ya fi ƙarfin kuɗin wannan wanke kai da zaki je. Kuma sannan idan nan da wata ɗaya kika ƙara cewa ki ƙara zuwa salon, ba shi zai hana ya ƙara ɗaukan wani kuɗin ya ƙara baki ba. Sannan in kika ce kayan kwalliyanki ya ƙare, zai ɗauki kuɗi mai yawa ya baki ki je ki siyo. Wannan alhamdulillah, ko a ina zan iya tsayawa in ba da shaidan shi akan haka. Kuma Adamu ɗan uwana ne, muna da dangantaka tsakaninmu sosai mai ƙarfi, don mahaifiyarsa yayan mahaifina ne. Kuma har yanzu da muka rabu da Adamu zumuncin yana nan yadda yake, saboda idan sha'anin gidan Adamu ya tashi, mahaifina zai tashi ya je ya zauna da yayan shi su hira su tattauna. Mu ma idan sha'anin gidanmu ya zo, zai zo, za ta zo sai kwanaki a gidanmu a gama sha'ani da koma shi. Kuma Adamu zai turo gudunmawa idan ba zai samu zuwa ba, saboda akwai sha'anin da yake zuwa na gidan namu. Kuma ni mahaifina bai taɓa zama ya zagi Adamu don ya sake ni ba. Ni mu abin da muka yadda, mu musulmai ne, mun yadda da ƙaddara, kuma shi aure rai gare shi. Kuma tun kafin ɗan adam ya fito duniya Allah yake rubuta mishi ƙaddaransa, matan shi, ƴaƴan shi, Arzikin shi ranar da zai mutu. Duk musulmi ya kamata a ce ya yarda da wannan ƙaddara. Kuma bayan da za a yi mutum ya kashe kuɗin shi mai yawa ya auro mata, sannan a ce ya waye gari ya rabu da ita. Duk mutumin da ya san haka, kuma duk wanda zai aura aure ne na soyayya. Bayan da za a yi ka aure mace kana son ta, tana son ka, ka kashe kuɗinka mai yawa, sannan ka aure ta don ka sake ta. Kawai jarabawa ne da ƙaddara na rayuwa, amma ku mutane ba ku ganewa. Kullum Adamu ne mai aure saki, Adamu ne mai aure saki. To ku ya saka? Mu da ya saka iyayenmu ba su fito sun ce komai ba, sai ku Adamu aure saki, aure saki. Saboda shi an san shi a duniya. Su sauran mazan da suke sakin mata sama da 20, 15, su da yake ba a san su a duniya ba, ai ba wanda ya musu surutu, amma sai shi. Kuma mu da ya saka mu mun yarda da ƙaddarar mu ne, auren mu ne ya ƙare tsakanin mu da shi, saboda shi aure rai gare shi. Kuma mu mun yarda da ƙaddara. Duk yanda ta zo mana muna amsan shi hannu bibbiyu. To shine da ni ban yi niyyar fito in yi magana ba. To ni na gaji da amsa wayoyin mutane, saboda akwai wani magana da ya wallafa akan wasu matan shi, abubuwan da suka yi ya rabu da su. To ana ta turo min abun da masu kira na, wai daman laifin da kuka yi sake ku kenan. To ni da gaskiya ba ni a ciki, ba ni a ciki, saboda ni ina ji mutane ba wanda ya sani a social media, saboda ni ba ma'abociya social media ba ne gaskiya. To ni ba ni a ciki, saboda Adamu ya san ko ni wace ce, ya yarda da tarbiyya na, kuma tushen mu ɗaya. Ko a yanzu haka akwai ƴar shi a guri na, wanda tun da na haife ta take hannuna, kuma yake kyautata mana iya kyautatawa. Har yanzu Adamu bai daina kyautata mana ba, saboda ya san ina gidan iyayena ne. Kowane lokaci zan iya ganin alert Adamu ya turo min kuɗi domin hidiman yarinyar shi, ko da za a yi mata wani abu, za a yi mata wani abu. Ni kuma idan ina cikin neman taimako.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin nata, wanda wannan jawabin tsoho ne wanda ya kai aƙalla shekara 2 da yin sa, inda a wancan dambartuwar ta yi jawabin akan abin da Sufu Chalawan ta fito tana faɗa cewar Adamun ko famfas baya iya siya wa 'ya'yan nasa. A nan ne fa matar Adam A. Zangon ta biyu ta fito ta yi mata wannan martanin, inda yanzu ake yaɗa jawabin. Inda a nan kuma ku saurari jawabin matarsa Adamun ta farko da ta yi game da abubuwan da 'yan midiya suke yaɗawa bayan shirar da ta yi a gaban rum. Inda suke so su haɗa rikici tsakaninta da tsohon mijin nata Adamun, inda take cewa ta auri Adamu ne a lokacin da bata san inda yake mata ciwo ba, don a lokacin bata cika shekara 20 ba ta yi aure. Sannan ta yi magana akan masu tunanin ta soki auren Adamun da ya yi a wannan karan wanda ya auri Maimunat, inda ta ce ba haka ba ne. Inda ta ce to shirar ma da aka yi da ita a gaban rum ta kai wata 3 zuwa 4, sai yanzu aka ɗauko shirar bayan Adamun ya yi auren, sannan aka ɗauko shirar aka sa. Amma batun da ta yi ba tun yanzu ta yi shi ba, ta yi shi ne tun kafin auren Adamun. To ga kuma jawabin da ta yi kan tsokacin da ta yi akan 'yan midiyar da suke so su haɗa rikici akan Adamun da ita.
Assalamu alaikum. Masoyana, wannan bidiyon naku ne. Bari in sauri, I want to make this video as fast as possible. Ana tagging ina tun jiya da interview da muka yi a Gabon showroom ya fito. Tun tsakar dare ake tagging ina zuwa safen nan. So I've seen comments. Ina duba comments. I'm the kind of person who checks comments. Kuma ina replying comments to masoyana because it's not easy for mutum bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, bai ma san inda zai ganka ba, amma kuma ya soka. It's not easy. Yes. So shi sa nake son yi wannan bidiyon because maybe wasu, it's possible wasu daga cikin masoyana sun yi finding wasu words ina offensive. So ina so in clarify ne su gane what I meant da na faɗa wannan magana. Magana na farko shine da na ce I got married to the wrong person at the right time. Ba zagi ba ne. I didn't curse anybody. After all, ba zan zagi uban ɗana ba. In ma zan zage shi, ba a gaban duniya ba. Yes. So if He was the right person, da yanzu muna tare. If I was the right person, da yanzu yana tare da ni. That was what I meant. Abin da nake nufi kenan da I got married to the wrong person. Da kuma na ce at the right time is na yi aure ina da ƙanƙanin shekaru. Ban kai 20 ba na yi aure. I was still in my teens da na yi aure, ban kai 20 ba. Yes. So shine nake nufi da I got married to the wrong person at the right time. And magana kuma na biyu shine da na ce I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Haba, wasu kamar suna jira na. Eh, kin kai 40? A'a, wata mace ta yi kin kai 48, wata 50. Sister, brother, 50, 40, 80, 90, whatever. As far as ina da rai, kuma idan Allah ya bani tsawon rai, wannan shekarun zan kai su. After all, ni ba mutum ba ne mai ƙaryar shekaru. I'm not those girls da suke da shekara 20 da suke da shekara 30 suke cewa da 25, 26. Duk da ni kamera ma, both phone camera da camera da muke movies da shi yana sa ni girma. I look smallish ma than you can even imagine a zahiri, wanda ya sani. I look smallish than yanda kake gani na a normal camera kamar wannan da kuma kamar da muke filming da shi. A ce ma na kai 40 din, it's a privilege. Mahaifiyata ba bata kai, bata ma kai, bata kai ko 35 ba ta bar duniya. So it's a privilege. It's a privilege. In ma na kai 40, it's a privilege cewa na kai wannan shekarun still looking alhamdulillah healthy and chasing my dreams. Don't you think so? So for you say na kai 40, a'a na kai 50, na kai 60. In ka ga dama ku ce I'm 100, that is your problem to deal with. Not mine. It has nothing to do with me. Kun gane? I didn't say, a'a ni Amina Uba Hassan ban ce I'm 20 ba. I said I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Duk abin da aka sa S a gaba, it means abu da yawa. It can be 32, it can be 33, it can be 34, it can be 35, it can be 36, it can be 37, it can be 38, it can be 39. I didn't say I'm 30, I said I'm in my early 30s. Which I am, for God's sake. Kuma it's not like I was cikin magana na faɗe shi. I wasn't saying it to prove to anybody my age. After all, ba right in kowa ba ne ya san shekaruna. You can give me all the ages a duniyan nan. That's your problem to deal with, not mine. So like I said, wannan bidiyon na masoyana ne. Wanda suka maybe maganan da mutane suke ta faɗi suna ta juya magana, dama ni na saba in ne magana a juya shi. Amma bari in kawo muku wani example. Ex ina da tsohon mijina, wani lokacin idan yana bidiyo yakan ce bai yi sa'an matan aure ba. Has anyone asked? Ban taɓa ganin wani ya yi magana akan wannan ba. And mind you, ba wai kafin ku ƙara fassara ni don kun saba, ina kawo muku example ne. Me yasa idan shi yana yawan faɗin wannan kalmar, ba ku taɓa for once in ga wani yayi comment ya tambaya me yasa kake wannan kalmar ba? A'a, Amina ta ce she got married to the wrong person at the right time. Ya zama laifi. If I was the right person for him, da yanzu ina tare da shi. If he was the right person for me, da yanzu muna tare, da yanzu yana tare da ni. But we are not. That is what I meant by I got married to the wrong person at the right time.
Abin da nake nufi kenan, as simple as that. Amma wasu daƙiƙai daga cikinmu suna neman su fassara. Well, you can translate it daga yau har Mahadi ya bayyana. That is your own problem to deal with. Ba matsala ta bace. You keep putting your eyes on me while I keep chasing my dreams. Shine kawai. So da Allah masoyana, that's not what I meant. Ba zagi ba ne, ba kuma magana banza bace. No. Ba zagi ba ne, ba magana banza bace. Maganar age kuma mu bashi ma, you can, dama sun saba. Sai ka ga yarinya, ka ganta yadda ka san ita ta yanke ma Najeriya cibi. In ka shiga wannan ɗinta, page ɗinta, ka ganta tsohuwa mummuna. Wai amma ta shiga comment kawai tana ce miki wai kin tsufa. To ki ba a tsufa, iyayen ki suka tsufa? Da haka kike? Da aka haife ki jaririya ce ki. Yanzu kin zama budurwa. So what is your problem? Even let's say I'm even 40. Even if I'm 40, what is your problem with my age? What is your problem with my age, for God's sake? Menene matsalar ku da shekaruna? At least idan ma, let's say a ce I'm 40. Allah ya min ni'imar da kina nan a cikin gidanku baki da shi. Na yi aure, na haihu. Na yi aure, na haihu. So, just come on guys, da Allah, da Allah. You people should just get a life, da Allah. And to masoyana, da Allah. Maganar nan da na faɗi, that's not what it meant. Ba wai magana ko neman ko in zaga ba ne. Ba wanda ya san yadda nake da tsohon mijina. Ba mu da problem. Masu cewa a'a sai da ya aure ne na zuwa ina wannan interview kuma an yi shi kusan wata 2 a baya. Ba yanzu aka yi interview ɗin nan ba. Wanda suke following page ina za su ga hoton lokacin da muka interview din. Akwai hoton da muka ɗauka ni da Aunty Hadiza a page ina. Ba yanzu aka yi interview ɗin nan ba. Kusan wata 2 da suka wuce ne. Ba yanzu ba ne. Don girman Allah ba yanzu aka yi interview nan ba. Don Allah. Ku daina sa ni cikin draman ku na maganar tsohon miji na yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Yayi aure, muna mai fatan Allah Ubangiji ya bashi zaman lafiya da matar shi, Allah ya ba zuriya ɗaya ba, Allah ya kauda hau da bala'i. Dan wallahi tallahi ba hau da bala'i da ya wuce 'yan social media ma. Ku ɗin da kuke pretending kamar da gaske, you are the same people da yau wani abu zai faru, ba ma fata, wallahi da ku ne za ku fara posting kuna zagin shi. Ku za ku fara posting ku ta zage shi, kuna kiran shi mai aure saki, mai aure saki, sai ku dinga pretending kamar kuna san shi bayan ba san shi kuke yi ba. Dan Allah, ku go and get a life, da Allah. Ku je ku nemi abin yi, da Allah. Rayuwa, it's not about kullum kana kan TikTok kawai kana mutane bad comments. They are more to life than wannan wawancin da kuke yi. Masoyana kuma, I love you.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Da wannan muke addu'ar Allah ya baka zaman lafiya Baba Ado, ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba ku da Maimunat. Me za ku ce akan rahoton nan namu da muke ɗauke da shi? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.